Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 15. Miƙewa ne kamar dai jiya na je na gaishe ta, na dawo muka zauna muka ci abincin kari mai rai da motsi, wanda ban ankare ba sai wani alamun bacci-bacci da na ji yana nema ya sace ni. A hankali na ɗan kwanta yayin da su kuma suka ci gaba da aikin surutu. Surutun nasu kamar yadda suka saba. Ina nan bacci ya fara figata, na ji Munira na tashi na cewa wai na tashi mu shiga kicin, Anti Ziza ta ce Haula ta yi mata kek yanzu ta kai mata, da zafin shi take so ta ci. Tunani na fara ina za a yi kek ɗin, tunda Hajjo tana yi a gidan Anti Labiba ina gani da kayan wuta ake yin sa, to su kuma na ga nasu kicin ɗin na itace ne da manyan murahu waɗanda da su suke girki. Sai dai kuma tunanina ne ya yanke ganin mun shiga cikin gidan inda suka ja ni wani katafaren kicin wanda yake zaman ɗaki biyu na wata macen saboda girma da kuma faɗinsa. Ido, baki, hanci su na buɗe a lokaci ɗaya ina kallon aljannar duniya. Ya salam! Wannan kicin ɗin ya ƙawatu sosai da kayayyakin zamani kala da kala. A hankali idona ya fara sauka akan double door Samsung Smart Fridge mai touch screen display wanda ke nuna time, weather da kuma recipe tips. A gefen fridge ɗin kuma akwai built-in microwave da kuma oven da aka saka cikin bangon kicin ɗin. Sai kuma mix burner electric cooker mai digital heat control da kuma smoke extractor. A saman cooker ɗin akwai hanging rack da ke cike da shining copper pot and pan da an jejjere su kamar wasu kayan kwalliya. A jikin faffaɗan windon kicin ɗin kuwa sink ne mai automatic sensor tap. A gefe kuma akwai dishwasher da cabinet drawer masu soft close system. Komai a kicin ɗin nan is beautiful. Wani store da ke ta ciki, Haula ta shiga ta ɗauko dukkan kayan buƙata sannan ta fito. Ba ɓata lokaci muka hau aiki wanda muna yi suna ta faman surutunsu da suka saba. Ni dai kawai ina taya su aikin ina sauraron su har muka kammala. Bayan ta gama tsara shi a cikin wani haɗaɗɗen bowl na tangaran kawai sai ta miƙo min tana faɗin, "Ungo Binafa, don Allah ki miƙa mata. Na san tana can tana ta aikin jira, ni zan iya da haɗa mata mango juice ɗin ne sai na kawo mata." Kallon Munira na yi wacce ta duƙufa sosai wurin gyara wurin da muka yi aikin, wanda hakan ya sa dole dai ni ɗin ce zan je na kai mata ko ba na so. Ban san abin da ya sa ba, tun abin da ta yi mini jiya ya sa na ji a raina cewa ina shakkar ta. A falon da na fara tarar da ita farkon zuwa na a gidan, a nan na tarar da ita tare da wasu mata guda biyu, 'yan gayu ne su ma kamar ita. Suna zaune suna fira a hankali ba tare da hayaniya ba. Bayan na yi musu sallama na gaishe su a hankali na taka na je inda take zaune ta yi rashe-rashe a ƙasa, na ajiye mata bowl ɗin a gabanta na ce, "Gashi in ji Haula ta ce na kawo miki." Dama tunda na shigo na nazarci fuskarta yadda ta yi wani canza lokaci ɗaya tamkar ba ita ce ke dariya ba. Fuska haɗe sosai ta ce mini, "Ina ita Haulatun take?" "Tana kicin za ta haɗo miki lemon da kika ce ne." Shiru ta yi mini ba tare da ta tanka ba na tsawon lokaci, wanda ƙarshe na miƙe don kaina da nufin tafiya, amma kuma sai ta tsayar da ni ba tare da ta ma kalle ni ba. Zaunawa na yi na tsawon lokaci wanda har a cikin raina sai da na ji cewar na tsargu, sannan daga baya sai ga Haula ta shigo ɗauke da smoothie wanda ko daga kallonsa kaɗai ka san zai yi taste a baki. Tunda ta shigo take kallo na ɗauke da mamaki a fuskarta har ta ajiye. Bayan ta ajiye lemon ne ta ce mini, "Binafa, me kike a nan tun ɗazun?" Kallon da na jefa wa Anti Zizi shi ya tabbatar mata da cewa ba don kaina nake zaune a nan ba. Ita ce ta tsayar da ni. Sai gashi mun tsinci muryarta tana faɗin, "Ni ce na tsayar da ita, je ki kira min Munira ku zo." Tashi ta yi cikin 'yan wasu daƙiƙun da ba su gaza 10 ba sai ga su sun dawo a tare sun durƙusa a gabanta. "Dama bayan ku biyun nan ana barin duk wanda ya ga damar shigowa ya shigo har nan kai tsaye ban sani ba?" Kallo na suka yi dukansu a lokaci ɗaya domin ba su yi expecting wannan tambayar tata ba at all. Sannan daga ƙarshe Haula ta girgiza kanta ta ce, "A'a." "To me yasa kuka ba wannan yarinyar dama take shigowa? Jiya ma ba nan ba, har ɗaki na ta isko ni kai tsaye ba wani neman izini ta shiga, why?" Sai da Haula ta ƙara kallo na a karo na biyu sannan ta mayar da kallonta gare ta ta ce, Anti Labiba ce ta ba da damar haka, ta ce mu ɗauke ta kamar mu babu wani bambanci, sannan kamar yadda muke da damar shigowa nan a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, ita ma haka za ta iya shigowa. Wani irin taɓa baki ta yi tare da jan siririn tsaki ta kalle ta ta ce, "Bar min smoothie ɗin, amma ki wuce da cake ɗin, bana ra'ayi. Sannan kuma ku kawo wa baƙi na abinci da sha." Tamkar an zare mini laka haka na janyo ƙafafuna a matuƙar sanyaye na yo waje, ina mai samun bakin dakalin kicin na zauna, yayin da lokaci ɗaya na ji wata irin kunya da baƙin ciki sun lulluɓe ni. Hannun Haula na ji a kan kafaɗata tana faɗin. Cikin sigar rarrashi ta ce mini, "Ki yi haƙuri don Allah, kada ki bari wannan abin ya yi tasiri a zuciyarki. Anti Ziza mace ce mai sauƙin kai wallahi, na rasa yau meye ya hau kanta." Munira ita ma ta ce, "Sosai wallahi, Anti Ziza ba ta da matsala ko kaɗan, ni ina ga har da cikin nan yake saka ta yin wasu abubuwa." Cike da jin wani irin zafi a zuciyata, ido na tab da ruwan hawaye, na kalle su a raunana na ce, "To amma me yasa za ta ce ba za ta ci kek ɗin ba? Saboda ni ce na kai mata? Tana ƙyamata ne ko? Ke haba, waye zai kalle ki ce kina da ƙazanta? Dan Allah ki daina ma wannan maganar, ba zancen ƙyama ba ne, duk kwanakin nan fa mu ma haka take mana. Ko jiya haka ta tada Haula around 11 PM ta ce ta yi mata tsire, wallahi muna kicin har kusan 1 AM. Amma da ta kai mata bata ci ko ƙwaya ɗaya ba, wai ƙamshin korin da ta yi amfani da shi bai yi mata ba. Haka ta fito da shi Hajiya ta ɗauka, sannan muka dawo ɗakin nan muna ta mita, wanda daga ƙarshe muka cinye muna dariya." Jinjina kai Haula ta ce, "Ƙwarai kuwa, wallahi daren jiya ta matuƙar kular da ni ba kaɗan ba, amma kuma na yi mata uzuri saboda yanayin da take ciki a yanzu. Ke ma ki yi haƙuri har hakan kar hakan ya dame ki." Murmushi ne ya subuce min da na tuna cewa wai Anti Labiba ta ce ni ma zan iya shiga duk inda nake so a gidan. Hakan ya sa na gyaɗa musu kaina na ce, "Ba komai, ya wuce, yauwa. Bari na kai wa Hajiya nata idan za ta ci. Sannan in kai wa baƙin Ziza abincin, in kin dawo mu cinye kayanmu. Munira, ke kuma ki ɗiba ki kai wa su Inna Kuluwa, ke kuma ki tashi ki ɗauko mana abincin mu a kicin kafin mu dawo." Tashi ne na je na ɗauko abincin na dawo, na shiga toilet na yi alwala, na zo na yi sallah, sannan na zauna zaman jiran su. Bayan mun ci abincin mun kammala, muka zauna muka yi ta firar da suka saba, wanda sam na lura ba sa gajiya. Ba ma kamar Munira wacce bakinta sam baya gajiya da zuba surutu kamar wata jikar aku. Misalin ƙarfe 2 Haula ta miƙe tana kallon agogon ɗakin tana faɗin, "Bari in tashi, na ga ƙarfe 2 ta yi, na san yanzu za ki dame mu da faɗin gida zaki." Ɗan murmusawa ne kawai, ban ce mata komai ba har ta je ta dawo ɗauke da wata ƙaramar bako ta ajiye min a gefe na tana faɗin, "Gashi na saka miki komai a leda, idan kin je sai ki zube, zai fi miki sauƙin ɗaɗɗakar kular nan ko da yaushe." Miƙewa ne na ce, "Na gode sosai, sai an ku." Tare muka fito mu uku, suka rako ni harabar gida, muka ga wani ya janyo mota da alama fita zai yi shi ma. Da gudu Munira ta je ta tsayar da shi tana faɗin, "Oga Sule, sai ina?" Ƙara yin ƙasa da glass ɗin motar yayi ya kalle mu ya ce, "Hajiya ce ta aike ni, idan kuma zan dawo ma sai na biya A3 ɗin Hajiya Ziza, ita ma zan ɗauko saƙo a can." "Ayya, to don Allah ka ajiye Binafa a titin su don Allah." Kallo na yayi dan ya ƙara tabbatarwa tun da already ya san ita Munirar da kuma Haula, sannan ya ce, "Allah ya sa hanya ta ce. Ka bi ta wurin titin su Anti Labiba sai ka ajiye ta ko sha." Ban gane me suka rubuta ba. Hayin Malam Ibrahim za ta je. Shiru ya yana ɗan nazari, sannan daga ƙarshe ce in shiga. Ɗan waro ido ne ina mai ƙirƙirar wani murmushin dole na ce, "Ai da ma kun bar shi, zan iya tafiya da ƙaf." Hannuna Munira ta ja tana faɗin, "Da Allah shiga malama, waye baya son sauƙi a rayuwa? Sai ki ta wani ɗari ɗari, Oga Sule ba shi da wata matsala, shine direban Hajiya." Daga haka ta buɗe gaban motar ta tura ni ta rufe ya ja muka tafi. Muna isowa bakin gate bayan ya fito sai gashi mun yi ido biyu da ya Jafaru. Daman shi kuma Oga Sulen ya tsaya yin magana da mutanen da ke zaune bakin gate ɗin. Kallon shi na ce, "Ya haƙuri don Allah, ga yayana nan ya zo, za mu tafi tare." Waigowa ya ce, "To ba damuwa, Allah ya tsare hanya." A hankali na buɗe motar na fito.
Na tako zuwa inda yake tsaye, gani na ya wani haɗe rai ya ce min, "Waye kuma wannan, Binafa?" Ya ƙarashe maganar yana mai bin Oga Sule da kallo, wanda ni ma ɗin shi na kalla, sannan na waiga na ce, "A nan gidan yake, hanya aka ce ya rage mani." Cikin nuna jin haushi ya ce, "Kamar ya ya rage miki hanya bayan kin san dai dole zan zo na raka ki?" "To amma ya Jafaru, ai dama ka daina wahalar da kanka domin yanzu na san hanya. Ko ɗazu da kaina na zuwa ƙafa." "Au, haka ma za ki ce wato. To ya zan ce maka? Dama ai dan ban san hanya ba ne, yanzu kuwa tunda na gane ba sai ka ci gaba da wahalar da kanka ba. Na ga sai wani ɓata rai kake, me aka maka?" "Ba komai, mu je." Ya ƙarashe maganar yana mai karɓar bakon hannuna. Sai da muka yi nisa sosai ba tare da kowa ya sake magana ba. Wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bani ba, domin muddin muna tare da shi to fa bakinsa baya taɓa yin shiru, amma yau sai gashi ya yi shiru kamar ba shi ba. Sai da muka kusa kai gida sannan ya kalle ni ya ce, "Ki daina saurin yarda da mutane Binafa, musamman irin waɗannan." Gyaɗa masa kaina na yi na ce, "Insha Allah zan kiyaye, sannan kuma na zo miki da wani albishir." Tun kafin ya ida rufe bakinsa na washe haƙorana na ce, "Masha Allah ya Jafar, me wannan?" "Na samu admission a ABU Zaria, sannan kuma babban abin farin cikin shine course ɗin da na fara ne na samu gurbi da shi." Cikin nuna zallar farin ciki na na ce, "Kai, masha Allah, gaskiya na ji daɗi kuwa, Allah ya sanya alkhairi da albarka ya ba da sa'a." "Amin, kin san course ɗin kuwa?" Girgiza kaina ne na ce, "Ni ina zan sani ya Jafaru idan ba faɗa min kai ba. Karatun zama lauya zan yi." Wayyo Allah ya Jafaru. Kamar dai irin na Anty Labiba kenan. Na san ita ma barista ce. Fuska cike da annuri ya ce, "Ƙwarai kuwa, kai masha Allah, amma fa ya Jafaru karatun nan kamar ana kashe kuɗi sosai." Jinjina kai sai ya ce, "Eh, akwai kashe kuɗi, amma dama akwai wani mamanmu Kawu Usman, shine wanda ya biya min lokacin da na yi diploma ta a nan Zakasto. Yanzu ma shine ya nemo min wannan admission ɗin, kuma shi zai ci gaba da ɗaukar nauyin komai har na kammala kamar yadda ya mini a baya insha Allahu." Ban san lokacin da wasu zafafan hawaye suka wanke min fuska ba, kallon shi nake kamar zai kifa na ce, "Yayan mama?" "Eh, shi ne babba a gidansu. Daga shi sai ita. Mutumin kirki ne, duk yaran 'yan uwansa da ba su da ƙarfi matuƙar dai suna son karatu shi ne yake ɗaukar nauyinsu. Hatta su Farisa da kika gani idan time yayi yana turo wani abu ya ce a haɗa a musu registration." Jinjina kaina ne ina share hawayena na ce, "Kenan dangin uwa idan kana da su suke taimako?" Girgiza kai yayi ya ce, "A'a Binafa, kowa yana da haƙƙin taimakawa danginsa, walau dangin uwa ko na uba, kawai ya danganta da hali da kuma zuciya mai kyau. Ita ma mama ko cikin dangin nata akwai masu hali da yawa, amma Kawu Usman shine kaɗai mai zuciyar taimakawa." Hawaye na gudana sosai akan fuskata na ce, "Duk da haka ya Jafaru, na san tabbas da muna da su mu ma da ko yaya ba za su juya mana baya ba kamar yadda Daddy ya mana. To sun yi muku nisan da ba za ku iya zuwa inda suke ba ne?" Girgiza kaina na yi ina mai jin wani sabon sauyi, sabon nauyi a ƙirjina na ce, "Ban san ya zan ce maka ba ya Jafar. Mahaukaci shine mahaifinta kamar yadda ta faɗa min, shine ya raine ta tare da wasu mutane wanda bayan rasuwarsa su ma ta neme su ta rasa. A duk lokacin da ta ce mini na daina wahalar da kaina wurin nema mata magani domin hauka gado ta yi, sai in ji tamkar na haɗiye zuciyata na mutu. Ba mu da dangin mahaifiya, babu wani wanda za mu kira namu a gefen mahaifiyarmu. Dangin uba kuma Daddy ne kawai, kuma ya yafe mu." A hankali kukan da nake riƙewa ya kubce, jin wani abu da ya taso ya motsa ciwon da yake kwance a cikin akwatin sirri na ba tare da na shirya ba. Murya kamar zai yi kuka ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina da babban ciwo a zuciyarki. Haƙiƙa na ji matuƙar takaici da baƙin cikin da ba zan iya rungume ki a ƙirjina na rarrashi zuciyarki ba Binafa. Da a ce zan iya da na yi domin na nuna miki irin matsayi da girman da kike da shi a zuciyata. Ki yi haƙuri ki share hawayenki. Duk inda kuke Allah yana sane da ku. Kuma ko Daddy bai taimaka muku ba, akwai mutane da dama waɗanda tarayyarku ta domin Allah da su ba za ta bari ku tagayyara ba.
Ni dai har muka ƙarasa ƙofar gida ban sake ce masa kanzil ba. Domin fitar da muka yi ta yi matuƙar sosa mini zuciyata da tura ni cikin mummunan yanayin da na jima fira afuwa ba fita ba. Da na jima ban shige sa ba. A nan ƙofar gida na karɓi kayana. Bayan na gama saita kaina a hankali na yi sallama na shiga gidan. Ko da na shiga na tarar da Bahrain ya dawo daga makaranta, yana kwance saman baranda, da alama zafi yake ji tunda ya kwaso rana. Oyoyo Anty Bina ta. Bahrain, ka dawo? Eh, na dawo yanzu, sannu da zuwa. Yauwa, ina Ammi? Ta shiga gidan Maman Fakiha. Okay. Na faɗa ina mai samun wuri na zauna tare da haɗa kaina da gwiwa na ci gaba da tunanin rayuwa. Anty Binafa, an ce yau kowa ya tabbata ya kawo kuɗin hadisinsa fa. Malam Yusuf ya ce idan baka zo da kuɗin ba, ba zai bar ka ka shiga ajinsa ba. Ɗagowa ne a hankali na ce, nawa ne kuɗin? 550. Ok, zan baka idan za ka tafi. Ka ci abinci? Girgiza kansa ya ce, a'a, Ammi nake jira. Tashi ka ɗauko mini wuri na juya abincin sai na zuba maka. Tashi ya ɗauko na juye, ledoji ne da yawa wanda har abincin safe akwai da aka rage. Abincin rana ma ta zuba mini daban, sannan har da kek ɗin da muka yi sai da ta sako mini da wasu lemukan kwalba. Da sauri ya tashi ya zuge jakar makarantarsa ya ɗauko empty roba ta Rufaida yogurt ya je ya ɗauraye ta ya kawo gabana. Ya ajiye cike da farin ciki ya ce, Anty Binafa, zuba mini Irish da ƙwai ɗin a nan in tafi da shi Islamiyya. Zuru nai ina kallon sa har ya dasa aya sannan na ce, ina ka samo wannan robar? Kallon robar da ya ajiye a gabana ya yi sannan ya kalle ni ya ce, su Ramadan suka zo da ita a ciki muka sha. To amma me yasa ka ɗauko ta? Ban ce maka ka daina tsinto tarkace kana zuwa da su gidan nan ba? Duk abin da ake baka daga gidanku baka gode ba? Kana fa ganin don kada ka gani ga wasu yaran muke haƙura da wasu abubuwan mu yo maka siyayya, amma kai baka gani ko? Sunne kai yayi a ƙasa hankali cikin taushi ya ce, ina gani Anty Binafa, ki yi haƙuri. Jinjina kaina ne na ce, ya kamata ka gane cewa kai yanzu ba ɗan ƙaramin yaro ba ne. Nan gaba kaɗan ba jimawa za ka shiga secondary school. Ka riƙa abubuwa na masu hankali, ba na son rashin dangana. Ka ga waɗannan yatsun nawa? Na ƙarashe maganar ina mai ɗaga masa yatsun hannuna na buɗe su na ci gaba da cewa, ka kalle su ka gani, kai ma kuma ka kalli naka Bahrain. Hatta yatsun hannunmu ba tsayinsu ɗaya da juna ba. Ko? To kamar haka ne, dole a makarantar ku sai ka samu wanda zai zo da abin da baka da shi, kamar yadda kai ma kake zuwa da abin da wani ba shi da shi. Saboda haka ka riƙa tsayawa ga abin da kake da shi, ka daina sanya ido ga abin wani. Kada ka sake ɗauko ko murfin gora ne ka zo da shi gidan nan, ba na so. Jinjina kansa yayi jiki sanyaye ya ce, insha Allah ba zan sake ba, ki yi haƙuri. Ba komai. Tashi ka yi sauri ka ci abincin, lokaci ya tafi. Bai yi nisa a cin abincin ba Ammi ta yi sallama. Bayan na gaishe ta ta miƙo min 3,000 tana faɗin, kin ga kuɗi maman Abul ta zo ɗazun ta kawo su, wai don Allah ki yi haƙuri, idan ma wani laifi ta yi miki ki yi haƙuri. Idan ma kuɗin ne kuma ya yi miki kaɗan, ga 1,000 ta ƙara miki a sama. Dariya ne ina mamakin wautar maman Abul na ce, Allah sarki, wai ita a yanda ta tsammaci abin kenan. Ita ma Ammi dai dariya ta yi sannan ta ce, haka fa ta yi ta roƙona na ce mata ba abin da ta yi miki, tsohon gidan aikin ki dai kika koma. To kam a mayar mata da kuɗinta. Babu yanda ban yi da ita ba akan ta karɓi kuɗinta, amma ta rantse ta ce ba za ta karɓa ba, kuma ko ba za ki dawo ba ita kyauta ta baki. To an gode, Allah ya saka mata da alkhairi. Bari na tashi na wanke kayan Bahrain don in samu su bushe da wuri. Ga abinci nan amma kam ya yi mana yawa, sai dai a rage a kai wa su Farisa. Yanzu nan Jafaru ya gama faɗin a ajiye masa abinci, yana nan zuwa, idan ya dawo zai ci. Shi ma kuma Hamza kin sani a nan zai ci, saboda haka ki rufe ki ajiye. Bayan na kammala sallar magariba, Bahrain na dawowa daga masallaci na karɓi kuɗin hannun Ammi na ce mata wani magani zan siyo kawai. Na tashi muka je can Landmark na siyo Rufaida guda biyu da wani ƙaramin ice cream na 1,500 wanda ba don kowa na yi hakan ba sai don shi. Ammi za ta buɗe baki ta yi magana na ce mata don Allah kada ta ce komai, farin cikin Bahrain shine farin ciki na.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin ci gaba da yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun ɗora. Bisalam.